Ya kamata kowa ya siffantu da wasu kyawawan haƙuri guda uku ko kuma wasu kyawawan ɗabi'u guda huɗu da Alƙur'ani ya ambata. Abu na farko, Alƙur'ani ya kira haƙuri mai kyau. Allah ya ce fasbir sabran jamila. Wato in za ka yi haƙuri, ka yi haƙuri mai kyau. Ma'anan sabrin jamil shine mutum ya yi haƙurin da ba zai dawo ya ce da na sani da ban yi haƙuri ba. Allah ya kira wannan da abu ne jamil. Abu na biyu shine afuwa mai kyau. Wa inna sa'ata la'atiya fasfahi safhal jamil. Idan za ka yi rangwame, ka yi rangwame mai kyau, ba waiwaye in ka riga kai kayi. Haka idan ƙauracewa ne ya kama, za ka ƙauracewa abu, Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahjurhum hajaran jamila. Idan za ka ƙaurace, ka yi ƙauracewa mai kyau, ba cutarwa, ba aibantawa, la darara wala dirara. Sannan abu na huɗu da Alƙur'ani ya kira shi da kyau shine saki. In mutum zai saki ma yayi mai kyau. Wa matti'u fa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Allah ya ce in ta kama a jiyar da su daɗi kuma a sake su saki mai kyau. Duka waɗannan abubuwa guda huɗu sai da Allah ya kira su masu kyau, amma idan mutum ya yi su da kyau, kuma wanda ya yi su da kyau ɗin zai ga da kyau. Muna roƙon Allah ya haɗa mu da kyau a duniya, ya haɗa mu da kyau a cikin kabari, ya haɗa mu da kyau a barzaku, ya haɗa mu da kyau a gidan aljanna.